Gidanka ko asalinka almuhaimin wanda yake tsarkakakke, aliya wanda take Hindafu, wanda take Hindafu aliya madaukakiya, wanda akwai zancettuka maganganu a kanta. Ita wannan an ce ita ce wato ainihin kaka ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kaka ce a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita wannan mata kusan duk wanda suka fito daga wannan tsatson suna kai asalinsu zuwa gare ta, ita Sayyidatina Hindafu. Shine ya ce a wato Hindafu aliya atata hannu dako hatta tawa baitukal muhaiminu, asalinka da danginka ya jingina zuwa ga mata wadda kafin samuwar Annabi Adam, alhali kai zaɓaɓɓe ne ya Rasulallahi tun kafin samuwar Annabi Adamu. A lokacin rayuwa ma ba a buɗe ƙofar samar da ita ba. Bahu yadu kubuhu wa shabihuhu azalan arada ula wa hazallahu
وهو الخليل هو الكريم وروحها
abadan.
وهو البشير وهو النذير وروحها ما أعلاه ما أعلاه هو المجيد هو الكريم وجوده.
Zalkaun.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am. Waruya to muje an rawaito
أنه صلى الله
sallallahu alaihi wa sallama ya ci na Abdurrazzaqi aljulu al-mafqud ya kawo shi.
نعم. وعن سيدنا عمر رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sayyidina Umar ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana mai zance da shi shekara 700,000 ko shekara 700.
نعم. فأول كل شيء سجد لله.
Farkon abin da Allah ya fara gaida Allah shine haske na.
ولا فخر.
Ba alfahari nai ba.
يا عمر تدري من أنا؟
Ya Sayyidina Umaru, ka san ko ni waye?
أنا الذي خلق الله تعالى العرش.
Ni ne wanda ya halicci al'arshi daga haske na.
من نوري. كرسي من نوري.
Allah ya halicci kursi daga haske na.
من نوري.
Allahul mahfuz daga haske na.
قلم من
Alƙalamin kudura daga haske na.
الأبصار من
Hasken maganan mummunai daga haske na.
العقل الذي في رؤوس الخلق.
Hasken da yake cikin kawunan halitta. Ni ne wanda ta dalili na ne Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa da manzannai da sauran da al'ummatai suka tabbatar da annabta ta, kuma suka yi umarni gare su su dinga yin wasiya da zamani bayan zamani.
إقرار نبوة أن يتواصوا قال الله
Allah ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki.
أخذ الله ميثاق
Ka tuna sandan Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari daga annabawa lokacin da muka zo muku da littafi da hikima, sannan manzo ya zo muku yana mai gasgata abin da yake tare da ku daga sifarsa da kamarsa, za ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Littata ko tsarkakakke na shine Ahmadu, shine cikamakin tsarin annabawa, shine shugaban manzanni, shine masoyin Ubangiji, shine hujjar Allah a doron ƙasa cikin halitta.
خاتم النبي حبيب رب العالمين وحجة الله على أخذتم على ذلك
Kun riki wannan alƙawari gare ni da yarjejeniya ta? Annabawa suka ce eh, mun shaida. Sai Allah madaukakin sarki ya ce da su, to ku shaida, ni ma ina tare da ku cikin wanda suka shaida wannan.
بأن خيرتي
Cewa dai zaɓaɓɓe na a cikin al'ummata shi mahaifiyata da mahaifina gare ka.
أخبرني أنا.
Ba ni labari menene farkon abin da Allah ya fara halitta kan Allah ya halicci komai.
قال يا جابر إن الله تعالى خلق قبل
Sai ya ce ya Jabiru, haƙiƙa Allah ya halitta kafin ya halicci komai hasken annabinka, kuma ya halicce shi ne daga haskensa.
من نوره وجعل ذلك النور
Allah ya sanya wannan haske yana juyawa a cikin ƙudura yadda Allah tabaraka ta'ala ya nufa.
حيث شاء في ذلك الوقت لو
A wannan lokaci babu lauyin mafuzu, babu alƙalamin ƙudura, babu aljanna, babu wuta, babu mala'ika, babu sama, babu ƙasa, babu rana, babu wata, babu mutum, babu aljan. Ni kaɗai ne, daga ni sai Allah.
نعم. فلما أراد الله
Da Allah maɗaukaki mabuwayi ya nufata ya halitta halitta, sai Allah ya raba wannan ya haske nawa gida huɗu.
أن يخلق الخلق قسم ذلك خلق من الجزء
Kaso na farko sai Allah ya halitta alƙalamin kudura, kaso na biyu sai Allah ya halitta lawil mafuzu, kaso na uku sai Allah ya halitta al'arshi, kaso sai Allah ya raba kaso gidan nan na hudun nan gida huɗu shi ma.
Sai ya halitta a kaso na farko masu riƙe da al'arshin Allah, a kaso na biyu sai Allah ya halicci alkursiya, a kaso na uku sai Allah ya halicci sauran mala'iku. Wannan kaso na hudun shi ma sai Allah ya ƙara raba shi gida huɗu.
وخلق من الأول
Sai ya halitta daga kaso na farko sammai, a kaso na biyu sai ya halicci ƙasai, a kaso na uku sai ya halicci aljanna da wuta.
ومن الثاني ثم قسم
Sai Allah ya raba wannan gida haske na huɗu, sai ya ƙara raba shi gida huɗu.
وخلق من
Sai ya halitta a kaso na farko sauran halitta hasken da yake cikin maganan mummunai.
النور أبصار المؤمنين.
A haske na biyu kuma sai ya halicci hasken zukatansu.
وهو الماء.
A na uku sai Allah ya halicci shi ne sanin Allah.
ومن
A kaso na huɗu sai Allah ya halicci hasken da ba san su, shi ne tauhidin nan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
وهو قلت ما
Shehu ya ce na faɗa ina mai yaban manzon Allah.
على المصطفى
Mukhtar min masharil bizi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba salatun tsiran Allah wa taslimun da amincin Allah min al-kulli daga kowa wal ba'di da ɗaiɗaiwa da daban-daban da kowa gaba ɗaya ya tabbata alal mukhtari ko alal Mustafa ga wanda yake zababban Allah, al mukhtari zababbe, min masharil bizi daga kunzumin nan na fararen Larabawa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا من خدام
Allah ka sanya mu cikin masu hidima ga manzon Allah, amin. Allah ka sanya mu cikin masoyansa, ka sanya mu cikin masu taimakon lamarinsa.
انصرنا
Allah ka taimake mu albarkan manzon Allah.
به
Allah wahamina bihi, ka ba mu kariya dan manzon Allah.
وقنا جميع
Ka kare mu duk wata musiba da musibu da bala'o'i da ainihin aibobi da bakan ciki da ainihin mugunyar bakin ciki. Ka kiyaye mu saboda manzon Allah da albarkan nan taka, ya biyayyen masu jinƙai.
ولما أراد الله خلق آدم
To da Allah ya nufata kuma ya halicci Annabi Adamu Abul bashari, shine uban mutane.
ينيل
Allah ya nufaci ya bashi ƙarshen duk wata daraja da alfahari.
خلقه بيده
Sai Allah ya halicci Annabi Adamu da ƙudura ta sa.
ونفخ فيه من روحه
Allah ya busa cikin Annabi Adamu daga ruhaniya tasa.
ووضع ذلك النور
Sai ya ɗauki wannan ragowa hasken da ya rage sai ya sanya shi a tsatsan Annabi Adamu.
وأمر الملائكة بالسجود
Allah ya ce mala'iku su kewaya su dinga yi wa Annabi Adamu gaisuwa.
أسكنه في الجنة.
Kuma Allah ya saukar da Annabi Adamu a cikin aljanna.
وكانت الملائكة
Sai mala'iku suka zo a cikin aljanna suna tsayawa a bayan Annabi Adamu sau sau, ba komai sai tsaye da su ba, suna duba ne zuwa hasken manzon Allah.
ينظرون إلى نور فقال آدم يا ربي ما لهؤلاء يجبون خلفي خوفا؟
Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, me yasa waɗannan mala'iku suka tsaya a bayana ne?
فقال الله
Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce da shi,
ينظرون إلى نور محمد.
ai suna kallon hasken manzon Allah ne wanda zan fitar da shi daga cikin tsatsanka, shi ne cikamakin annabawa da manzanni, tsiran Allah da aminci gaba ɗaya tabbata gare shi.
قال آدم يا ربي اجعل هذا النور في مقدم
Sai annabi Adam ya ce, to ya Ubangiji na, a sa min hasken nan nima in dinga gani, a riƙa yin abu ba ni, eh, har ne mala'iku su dawo gaba gare ni, kar su ringa juya baya gare ni.
الملائكة ولا يستدبرون. فجعل ذلك النور في جبهته.
Sai Allah ya sanya hasken annabi Muhammadu a goshin annabi Adam yana walƙawa.
وكانت الملائكة يجيبون قبالته
Sai mala'iku suka tsaya a gaban Annabi Adamu suna tsayawa sau-sau, suna jin daɗi da duban fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duban hasken annabi Muhammadu wanda yake yana walƙawa a goshin Annabi Adamu, kai ka ce rana ce da wata.
يتنعمون بالنظر إلى وهو يشرك في جبهته الشمس والقمر. قال آدم يا ربي أريد أن يكون لي نصيبا من هذا النور.
Sai annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, to ai a goshi aka samu, ni kuwa ido na ba zai ga goshi na ba, a sa min shi inda zan gan shi mana,
في مكان أرى
a gurin da zan dinga ganin wannan haske na annabi.
الله تعالى إلى أصله
Sai Allah ya cire wannan haske na annabi ya sanya shi a tsatsan a hannun Annabi Adamu almusabbihatu, a hannunsa na dama.
من يده اليمنى. وكان آدم
Sai annabi Adam ya zo yana tsarkake Allah.
يسبح الله.
Sai wannan haske na manzon Allah shi ma yana tsarkake Allah tare da Annabi Adamu.
فلذلك سميت تلك الأصبع.
Shi yasa ake kiran wannan hannu almusabbihatu, mai tasbih.
نعم.
In zaka yi sallah sai ka miƙe shi.
نعم. فقال آدم يا هل بقي من هذا النور شيء؟
Sai annabi Adam ya ce da Allah, Ya Ubangiji, akwai wani abu da ya rage a cikin wannan hasken ne na manzo Allah?
فقال تعالى: بقي نور أصحابي.
Sai Allah ya ce, eh, akwai hasken a sahabbansa da ya rage.
وقال آدم: يا ربي، اجعله في بقية أصحابه.
Sai annabi Adam ya ce, ya Ubangiji na, to raguwa hasken ni ma dan sa su a raguwa sai an na din diga ganin su mana.
وجعل نور أبي بكر.
Sai Allah ya sanya hasken sayyidina Abubakar a hasken yatsansa na tsakiya, shi ne wannan dogon tsan yatsan.
نعم.
Allah yana cewa sayyidina Abubakar a halitta, a kabbin halittar manzo Allah shine gaba.
نعم.
Sai aka sa shi hasken sa ne a wannan dan yatsan. Duk halitta, duk abin da za ka yi ba za ka kamo Abubakar ba, kamar da duk yan yatsun ka wanda ya ce wannan na tsakiya shi kadai sai ya kere dukkan al'umman manzo Allah.
ونور عمر في البنصر.
Mai bin sa Sayyidina Umar.
ونور عثمان في الخنصر.
Mai bin sa Sayyidina Usmanu shine a ƙaramin dan yatsa.
نعم. ونور علي في الإبهام.
Wannan Sayyidina Ali shi kuma shine a nan gefe.
نعم.
To hasken sa ne duka yan yatsun ka biyar ka kalla kana ganin annabi ne da khulafa'ul arba'a.
نعم.
Haka hasken sa ya tabbata a cikin hannaye.
اللهم سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا بجاهه من المصطفين الأخيار.
Allah, albarkacin manzan Allah, ka sanya mu daga cikin zababbun bayinka.
نعم. وجندك المنصورين.
Ka sanya mu cikin rundunarka wanda kake ba su taimako.
وأمتنا على محبته.
Kuma ka kashe mu bisa wannan soyayya ta manzan Allah. Allah ka karɓa mu da sannan na annabi.
وابعثنا واحشرنا في زمرته.
Ka tashe mu, ka tara mu a cikin jama'ar manzan Allah.
في أعلى عليين.
A mafi ɗaukaka aljanna. Amin ya Allah.
ثم لم يزل نوره ينتقل من
Sannan wannan haske na manzo Allah bai gushe ba, Allah yana ciro shi daga tsatsanni na iyaye maza zuwa mahaifar iyaye mata.
آدم إلى
Tun daga Annabi Adamu har zuwa kan annabi Shisu, har zuwa kan annabi Idrisa, har zuwa kan annabi Ibrahima, har zuwa kan annabi Isma'ila, har zuwa tsarkakan mahaifu na mata.
إدريس، إبراهيم، إسماعيل، أرحام الزكية. لم تقع له أم في الزنا.
Ba taɓa samun wata uwa wadda ba ta Garba a cikin iyayen manzo Allah.
ولا اعتراها ما يعتري الجاهلية.
Irin abin da ma ake na jahiliya bai taɓa zuwa iyayen annabi ba.
من آدم إلى أبيه.
Mu wannan shine itiqadin mu, kuma duk Ahlus sunna akan haka yake, kuma duk wani sufi akan haka yake, duk wani masoyin manzo Allah akan haka yake. Nasabar annabi abin da ya taɓa ta, ba a taɓa samun wani abu a cikin nasabar manzo Allah ba.
من آدم إلى
Tun daga Annabi Adamu har zuwa sayyidina Abdullahi, dan Allah ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
تطهيرا له. قال صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Allah ya aiko ni daga mafi alkhairin zamani, zamani bayan zamani.
وسلم: من خير قرون قرنا فقرنا تفترق شعبتان.
Ai ba a taɓa yin jama'a guda biyu a cikin wani zamani ba, sai na zamanto daga cikin mafi alkhairin su.
كنت في خير إمام.
Shine ma Imam al-Busiri yake faɗa, fi zama irar ƙauna cuta dola kal ummatu wal aba'u.
لم تزل. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ma madal bataratun min ar-rusul illa.
بك الأنبياء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Allahumma salli ala.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
حتى جاء ظهور جسد.
Wa sunna bi zalika nur. Allah ka kare mu da wannan haske, saunaka lahu, irin kiyayewar da ka ba hasken mu ma ka ba mu. An kulli ga'ilin, daga dukkanin wani mai wauta, min nafsin, daga son zuciya, wa hawan da wa shaidani, da son rai da shaidani, da duniya, har mu riski tsantsar haƙiƙar tsarkinka ya Allah, da tsarkake wannan taka cikakkiya, wannan sirrin nan naka abin taskacewa, da ilimin nan naka abin keɓancewa.
ودنيا. حتى ندرك الصفاء الحق. تزكية التام. وعلمك المخلوق.
Amin ya Allah.
حتى جاء ظهور جسده
Har lokacin da bayyanar jikin manzon Allah ya karato a wannan alam tamu ta fili, wal misali da kwatance, Kamar yadda ya daga cikin kwarurrukan Maka.
في عالم الظهور، كما سبق في العلم القديم. فرأى في المنام
Sai mahaifin manzon Allah ya mafarki
أنه خرج منه سلسلة بيضاء
kai ka ce ana zaro wata sarƙa fara daga cikin tsatsansa.
لها أربعة أطراف.
Tana da gefe guda huɗu.
طرف في المشرق.
Gefen na farko an jawo shi sai da aka haɗa shi da mahudar rana.
وطرف في المغرب.
Ɗaya gefen an jawo shi sai da aka sa shi a mafaɗar rana.
وطرف منها بلغ عنان السماء.
Ɗaya gefen an ja shi sai da ya tunkare ƙololuwar sama.
نعم.
Wa ɗarafin Wa ɗaya gefen da aka yi sai aka kafa shi a ƙasa, sai ya zamo ta ƙatuwa, sai ya ci arzikinsa, masoyinsa da maƙiyinsa, mabiyansa da wanda ya ƙi shi, to sai ya ci arzikinsa.
منها صار شجرة خضراء. فلما أصبح سأل المعبرين عنها.
Da muka wayi gari, shi da sai na Abdullahi wayi gari sai ya tambayi masu fassarar mafarki.
وقالوا إن صدقت رؤياك،
Sai suka ce da shi, in wannan mafarkin ya zama gaske, Allah zai fitar a cikin tsatsanka
من تؤمن به أهل السماء
wanda mutanen sammai da ƙasai za su yi imani da shi,
ويكون نبي آخر الزمان.
kuma shi zai zamanto annabin ƙarshen zamani.
نعم. ولما أراد الله أن ينقل نور سيدنا محمد.
Ka gani, ashe Abdullahi ma har an gaya masa.
ولما أراد الله أن ينقل نور
Da Allah ya nufaci ya fito da hasken nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga tsaron sayyidina Abdullahi, sai ya motsa zuciyar sayyidina Abdullahi dan Abi Talib da cewa yayi aure, bayan mataye kyawawa sun nema aurensa, sun neme shi ma akan kansu, sun ba shi dukiya mai yawa.
حرك قلبه أن يتزوج بعدما خطبته النساء وراودنه في نفسه وذل له أموالا. وقد صح أن امرأة قالت
Ya inganta akwai wata mace qalat, wadda wannan matar ta ce da sayyidina Abdullahi, shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
يوما.
A wannan mata ana ce mata Ruqayyatu bintu Nawfal.
نعم. قع علي.
Wasu suka ce ana mata alkunya da Ummu Qitale ko Ummu Qattale.
نعم.
Ani irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri allazi tabghinahu.
نعم. أما الحرام
Yace ke haram ai da in aikata haram gwanda in mutu.
فالممات دونه. نعم.
In ji mahaifin manzo Allah. Yace da na aikata abin da yake kira na da shi, ai gwanda in mutu. Da in ya isa da shi zai aikata alfasha, abin da in zaka aikata sai an cire imani. Yana da imani.
الجل لا جل فأصل.
Shi halal La jalla, bai wahala ba, fa astabinahu, ballantana in nesanta shi da kaina in ya aure mana.
نعم. والحر يحمي عرضه ودينه.
Shi da in ya isa da yana kiyaye mutuncinsa da addini madaukakiya.
قالت
Sai mahaifiyarsa ta ce,
حبا وكرامة يا ولدي.
girmamawa da soyayya ya ɗa.
ثم إنها دارت في أحياء قريش.
Sai ta tashi ta kewaya cikin 'ya'yan Larabawa ko gidaddajin Larabawa, ba wadda ta ƙawatar da ita sai da tuna Aminatu yar Wahabi, Allah ya ƙara yadda gare ta.
فوقع عليها من فوره.
Shikenan ana ɗaura aure kuma sai ya afku gare ta. Na ya zamantowa watan Rajab ne, kuma a daren Juma'a.
رجب. كان ليلة الجمعة. أمر رضوان خازن الجنان
Sai ya umarci mala'ika, wato ainihin Ridwanu wanda ke tsaron aljanna, ya buɗe ƙofar aljanna Firdausi.
أن يفتح الفردوس. نعم. ونادى منادي
Mai shela ya riƙa shela a sama da ƙasa, ku tashi ku farka, kowa ya farka.
ألا المكنون
Haƙiƙa hasken nan abin kasancewa, abin tsaraicewa, ya allazi minhu nabiyul hadi, wanda annabin nan na shirya yake cikin sa.
تستقر هذه الليلة في بدن أمه.
Ya tabbata a cikin mahaifiyarsa a wannan daren.
نعم. الذي فيه يتم خلقه.
Wanda a nan ne za a cika halittarsa kuma ya fito zuwa ga mutane, yana mai bishara, yana mai gargaɗi.
وعن كعب الأحبار
An karbo daga Kabil Abari, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce an yi shela a daren da aka haifi manzon Allah, daren da aka samu cikiyarta a ƙasa da sasanninta.
أنه نودي تلك الليلة والأرض وبقاع أن النور المكنون
Ana cewa da su wannan haske abin kasantarwa
الذي من رسول الله صلى الله عليه وسلم
wanda manzo Allah sallallahu alaihi zai tabbata a cikinsa, ya tabbata cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa Amina.
طوبى لها.
Ana samun cikin annabi sai ƙasa ta yi koriya, Wa hamalatul ashjaru, bishiyoyi suka ɗauki ciki.
ومن وأتاه الرجل.
Sai arziki ya zo ta kowane ɓangare.
سميت تلك السنة.
Aka sami wannan
له في كل شهر من شهور حمله.
Yana daga kowane wata daga cikin watannin samun ciki.
لهم في الأرض.
Ana kira a sama, ana kira a ƙasa.
أن أبشروا.
Ana cewa ya jama'a, ya al'umma, ya halitta, ku farin ciki.
وقد آن أن يظهر أبو القاسم.
Haƙiƙa baban Alƙasim, ko kuma mai rabon arzikin Allah, shine Abul Qasim, mai rabon arzikin Allah. San da ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Rajab ne, Ta ga wani mutum mai hasken fuska, mai daɗin ƙanshi, yana cewa: "Marhaban bika ya Muhammadu, maraba da kai."
رجلا مليحا. طيب الرائحة. مرحبا بك يا محمد.
Sai ta ce shi ne alfahari fifikon Banu Rabi'a ta da Mudara.
قالت آمنة.
Amina ta ce,
ولما كان الشهر الثاني
da wata na biyu ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzan Allah."
السلام عليكم. قلت: من أنت؟
Na ce: "Kai kuma waye?"
فقال: أنا شيث.
Ya ce: "Ni ne annabi Shisu."
فقلت له: من؟
Na ce: "Me kake nufi?"
قال: أبشري.
Ya ce: "Na zo in taya ki murna, ke ma ki murna.
وقد حملت
Haƙiƙa kin yi ciki da ma'abocin fassara da hadisai."
ولما كان الشهر
A wata na uku da ya kama, ya ce da ni: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah." Na ce da shi: "Waye kai?"
فقال: أنا إدريس.
Sai ya ce: "Ni ne annabi Idrisu."
قلت له: ما تريد؟
Na ce: "Me kake nufi?"
قال: أبشري يا قال: أنا نوح.
Ya ce: "Na waye kai?" Sai ya ce: "Ni ne annabi Nuhu."
قلت له: ما قال: أبشري.
Na ce: "Me kake nufi?" Sai ya ce: "Ki farin ciki ya Nana Amina, haƙiƙa kin yi ciki da ma'abocin nasara da taimako."
ولما كان الشهر الخامس
Da wata na biyar ya zo, sai wani mutum ya shigo daki na yana cewa: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya zababban Allah."
السلام عليك يا له من قال: أنا هود.
Na ce: "Waye kai?" Ya ce: "Ni ne annabi Hudu."
له: ما تريد؟
Na ce: "Me kake nufi?"
قال: أبشري.
Ya ce: "Ki farin ciki ya Amina, haƙiƙa kin yi ciki da ma'abocin ce girman kadari."
حملت بصاحب. لما كان الشهر السابع
Da wata na bakwai ya zo, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na yana cewa da ni: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaɓa."
له: من أنت؟
Na ce: "Waye kai?"
قال: أنا إسماعيل.
Na ce: "Ni ne annabi Ismailu."
قلت له: ما قال: أبشري.
Na ce: "To me ya kawo ka?" Sai ya ce: "Ki farin ciki ya Amina, haƙiƙa kin yi ciki da annabi mai rinjaye mai hankali."
حملت بالنبي الرجيم. لما كان الشهر الثامن
Da wata na takwas ya kama, sai ga wani mutum ya shigo gare ni yana cewa: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya cika makin manzanni."
هو يقول: أنا القرب منك يا رسول الله.
Bayyana ka ta kusa. Ina ganin maulidi ba kyau a garin Makka, Ka'aba ana yi. Yanzu nan ka je Madinan manzo Allah, yau kwana akai ana yin alburda, kwana akai Madinan manzo Allah ana yaban manzo Allah. To haka ai kana ta bakin ciki, kana hasada, to ta yi masa addu'a tun kafin ma a haife shi. Ana haifarsa kuwa ta daga shi ne masa addu'a. Yana daga addu'ar da ake so an daga yaro a dinga yi masa: wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi. Sai Allah ya kiyaye yaron daga bakin mutane.
ثم سميه محمدا.
Sannan kuma da sunansa ya zo, ana haifarsa kisa masa suna Muhammadu.
وروي أن الله تبارك وتعالى
An rawaito Allah tabaraka ta'ala
أذن تلك السنة
ya yi dan shekarar da aka samu cikin manzala da za a haifi annabi
لجميع نساء الدنيا ألا يحملن إلا ذكورا.
duk matan duniya Kan wadda ta ɗauki ciki in ba namiji ba. Duk namijin da za a haifa, duk macen da ta haifa, kawai namiji ake haifa. Karamatan, don girmamawa ga manzan Allah.
قالت آمنة.
Amina ta ce,
لما انقطع نار
sai ƙoramar Sawata ta ƙafe.
وفي شهر الرابع كانت لها الأسرار الخفية.
A wata na huɗu sai abubba na ɓoye na sirrin Allah ya dinga bayyana wa Amina.
وفي الشهر الخامس غابت بحيرة ساوة.
A wata na biyar sai ƙoramar Sawata ita ma ta ƙafe.
وفي الشهر السادس خمدت النيران.
A wata na shida sai wutar Farisa ta mutu.
وفي الشهر السابع انشق الكسرى الإيوان.
A wata na bakwai sai katangar Kisra ta dare.
وسقط عن رأسه التاج.
Kambun sarkin ya faɗo.
وفي الشهر
Ƙarya ta ƙare, gaskiya ta zo.
وفي الشهر الثاني.
A wata na takwas.
عظم كربه.
Sai bakin cikin sarkin Kisra ya motsa.
وهاج.
Ya motsa, ya girmama.
ذلك الأحبار.
Sai ya kirawo masu fassarar mafarki da malamai, ya tambaye su.
فقالوا.
Sai suka ce da shi,
قد قرب مولد ولد عدنان.
Ai haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa.
وهو نبي آخر.
Shi ne annabin ƙarshen zamanin nan.
المنعوت بالتوراة.
Wanda yake an siffanta shi a cikin Attaura da Injila da Zaburi.
والقرآن.
Da Alƙur'ani.
ومن ينزل عليه القرآن.
Ko shi za saukar ma da Alƙur'ani.
في أول ليلة من
A farkon dare daga wata na tara.
وهو شهر ربيع.
Shine wannan watan da muke ciki.
حصل لآمنة السرور.
Sai farin ciki ya gani na Amina, kamar kai ne watan maulidi na kawa sai ka ji farin ciki, an fara maulidi, an fara maulidi, zuciya na bege. To haka na Amina ta yi.
نعم. وفي الليلة الثانية.
A dare na biyu.
بشرت.
Biyar mu.
وفي الليلة الرابعة.
A dare na bakwai.
سمعت تسبيح الملائكة.
Sai ta ji mala'iku suna gaida Allah.
نعم. وفي الليلة
Yanzu dan Allah, duk da wannan abun wai Amina bata tsira ba. Duk da wannan abun da Allah ya mata, ce Amina bata tsira ba, bata tsallake kai harin makiya ba. Duk wanda ya taba ma iyaye, me yake nufi da kai? Duk wanda ya taba iyayenka, duk wannan abin da Allah ya mata, a ce Amina bata ci albarkacin ɗanta ba. Haba, haba. Dare na biyar, ra'atul khalila, sai ta ga Annabi Ibrahim a baccinta yana cewa da ita, Amina, ki farin ciki da wannan annabi mai girma, ma'abocin ɗaukaka da haske.
يقول: يا آمنة، النبي الجليل صاحب القدر والسلام. في الليلة السادسة.
A dare na shida.
كمل عندها الفرح.
Sai farin ciki ya cika.
الليلة الثامنة.
A dare na takwas.
سمعت لسان الفرح والسرور.
Sai ta ji harshen farin ciki da murna yana shela, yana cewa, ya ke Amina,
ينادي. ويقول: يا آمنة، ولادة نور النور.
Dab ake da haihuwar hasken haske, watan watanni.
وبدر البدور. وفي الليلة التاسعة.
A dare na tara.
بدا سعدها.
Sai arzikin na Aisha ya bayyana da wadatarta.
وفي الليلة العاشرة.
A dare na 10 kuwa.
ضجت الملائكة لربها.
Sai mala'iku suka dinga ruri ga ubangijinsu da godiya da yabo ga Allah.
بالحمد والشكر. الثانية عشر.
A irin wannan dare da muke ciki, daren yau.
زال عن آمنة التعب.
Sai wahala ta kauce daga Nana Amina, daga ainihin wahala.
وفي الليلة 12.
A dare na 12.
أحست أن الحمل يريد النزول.
Amina ba sai ta ji cikin nan ya motsa, so yake fito ba.
بالطريق.
Nural nabiyal mukarrama, ka sanya wannan annabi mai girma, masoyi abin girmamawa, shi abincin jikunanmu a duniya da lahira da addininmu. Ka sanya daga mafiya samun rabo daga masu gadon manzon Allah a cikin wanda suka samu duba ga ainihin tsinkayen nan na manzon Allah mai kwarjini har abada, ta yadda babu abin da zai sha makance mu gaban manzon Allah ko da da harara a tsawon zamani.
وأوتيت بشربة.
Sai aka zo mata da wani, sai ta karɓa ta sha.
تناولتها. فأضاء لها نور عالي.
Sai haske dinga tashi daga jikinta.
ثم رأت نسوة.
Sai ta ga waɗansu mataye kamar girman tsayin dabino sun kewaye ta.
كالنخل طوالا. فأهدقن بها. فقالت: من أين علمتن لي؟
Sai ta ce, Kai, na kuka san wa'annan mata? Ni ban san fari an sake tsakanin
من بين السماء والأرض. رجالا بأيدي
Ga waɗansu mazaje suna hira suna maganganu, a hannunsu akwai buta ta azurfa da wani gungu na tsainayin tsuntsaye.
وجدات من الطير. أقبلت.
Ta fuskanto ɗakin na Amina.
حتى غطت حجرتها.
Har sai da ta lulluɓe ɗakin na Amina.
مناقيرها من
Dimbarin bakinta na zumur.
من على ذلك.